Wata babbar kotun majistire mai lamba 5 a jihar Bauchi da ke arewacin Najeriya ta aike da mutumin nan Bala Muhammad mai kimanin shekaru 70 a duniya, wanda ke wallafa hotunansa da na wasu mata a Facebook yana rungume da su. Tun da farko, hukumar Hizba ta jihar Bauchi ce ta fara kamawa da ƙaddamar da bincike a kan mutumin, bayan an shigar mata da ƙorafi a kansa cewa yana wallafa hotunansa da wasu mata daban-daban har kusan 50, yana nuni da cewa ya yi lalata da su, abin da wasu matan suka ce ba haka ba ne. Hizba ta ce hotunan da Bala Muhammad ya dinga wallafawa sun jawo matsala da dama, inda wasu matan suka rasa aurensu, yayin da wasu kuma suka shiga rudani. A ranar Alhamis ɗin nan, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta gurfanar da mutumin gaban kotu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Laraba Hamisu. A zaman kotun na yau, an karanta wa Bala tuhume-tuhumen da ake yi masa, inda daga nan ne mai shari'a Laraba ta ɗage zaman sauraron ƙarar zuwa ranar 27 ga watan Nuwamban da muke ciki, inda kuma ta yi umarnin a tsare mata shi a gidan gyaran hali da tarbiyya har zuwa ranar da za a dawo kotun. A zaman shari'a na gaba ne ake sa ran kotun za ta ji ra'ayin Bala Muhammad kan tuhume-tuhumen da ake masa. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM Online.